نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 11 ga watan Shaharullahi Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyati Ibn al-Wardi, sannan muna cikin sharhin baiti na 47 da na 48 ko da ya ce an gane aktumil amraini faqran wa ginan. Ka ringa ɓoye al'amura guda biyu, ka ringa ɓoye talaucinka, ka ringa ɓoye wadatarka. To ƙarƙashin sharhin mun yi na kalmomin, yanzu za mu shiga dangane da fiqhun kamar kalmomin za a ce shine aljanibu suluki wal akhlaqi. Nan ne ko aljanibu suluki wal akhlaqi zai mana bayani dangane da janibin kyawawan halaye, an gane, da kuma janibin wato siffofi kyawawa da ake buƙata mutum ya siffanta da su dama. Malam ya ce waradatu nususun, nassi sun zo, nassi sun zo, tahussu ala izhari ni'matillah, da suke zaburar da mu akan mu rinka bayyanar da ni'imar da Allah ya mana. Akwai nassosi mai yawa, in an ce nassi Qur'ani ko hadisi, nassosi masu yawa duk sun zo da suke zaburar da mu akan mu bayyanar da ni'imar da Allah ya mana. Wa anna hadha, bayyanar da ni'imar da Allah ya ma, min shukriha, yana da gode mata. Allah ya ma ni'ima, ka bayyanar, ka sanar, ka ce kai na gode wa Allah jama'a, Allah ya mun, a ganta kuma a jikinka, an gane, a ga kana mutsakawar malam. Fa min zalika, daga cikin nassosin, qauluhu ta'ala, akwai faɗin Allah da ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Umarni ne Allah ya ce tabbas ka zantar da ni'imar da Allah ya maka. Kaga sai a ce wajibi ne ma, saboda fahaddith umarni ne. Idan Allah ya umarni wajibi ne jama'a. Lallai ni'imar da Allah ya ma ka zantar da ita, ka rinka faɗa, ba kai shiru ka sha muke ba. Qala al-Qurtubi, ga fasarar da Imam al-Qurtubi yayi, ka zai daga cikin manyan manyan malaman fiqh, malaman hadisi, malaman tafsiri. Yayi ainihin tafsiri mai al-ahkamu ko fi tafsir al-Qur'an, dan wajen sifili 30 ne shi ma yayi. Imam al-Qurtubi ɗin nan ba maliki ne, yana da kyau. Ai abin da Allah yake nufi, unshur ma an'ama Allahu alayka, ka rinka yada abin da Allah ya ma ni'ima akai, bi shukri, ta hanyar godiya, was sana'i, da yi wa Allah kirari, wa tahaddusi bi ni'amillahi, da zantar da ni'imomin da Allah ya ma, wal i'tirafu, furuci da ni'imar, furuci da ni'imar da Allah ya ma, shukrun, godiya ce. Ba sai ka ce Allah na gode ba ma, ce kai jama'a Allah ya min ni'ima fa kaza, jama'a Allah ya min ni'ima kaza, Allah ya min ni'ima kaza, godiya ce ga Allah ai. An gane, ka rinka faɗi, baka sha miƙe ba malam. An gane, sha miƙewa butulci ne malam. Kai shiru. Akwai su, akwai mutanen da ba za ka taɓa duk ni'imar da aka yi musu ba za su faɗa ba, kai ko alheri wani musu ba za su faɗa ba. Wanda faɗan nan kuma kaga jama'a za su yi mara addu'a, ko ba haka ba ne? Kuma alama ce ka zo ka gode, shine ma'ana. Malam ya ce wa hadisu Malik bin Nadalat al-Jushami, hadisin ma to wannan ya ga ma Qur'ani nasi ne, to ga kuma nasi na hadisi. Yace ga wani nasin, shine hadisin Malik bin Nadalat al-Jushami radiyallahu anhu ata annabiyya, ya zo wajen annabi shi Malik bin Nadalata, wa huwa kashful hay'ati, amma fa ya zo cikin wani hay'a, yanayi cikin kazanta, dukun dukun da shi malam, kayan sun kode, shine kashafu. An gane, wata kashafu kenan, wata ma'adadu da sai na Umar yake ga wa shugabanni fa, amma dan shugabanni idan suna mutsukawa suna sa ainihin suturu masu daraja, sai talakawa su koyi da su. Ba a so, an ba su ringa ɗaukar rayuwa matsakaiciya shugabanni. Kaga shugabannin mu yanzu malam, in ka ga irin wata dindakakken shadda yadda ci aka yi wajen miliyan 1 ce wai wannan ba almubazzaranci ba ne. Kuma wayan ya sa wannan ba zai ƙara sa gobe ba, wai 360 ake ma, in gaske ne 360, ‘yan miliyan 1 1 miliyan 2 2. Wannan ba an yi almubazzaranci ma, ina za a ga albarkar shugabanci?
Shine sai na Umar duk gwamnan da ya nada ya aika musu da wasiƙa cewa, an gane, ihshawshawu yake cewa, shine asalin kalmar, an gane, wata kashafu wata ma'adadu, ku rinka sa tufafi irin mai kaurin nan, ba mai laushi ba, irin na alhariri. Na fata an gane, shine ihshawshanu. Wata kashafu, an gane, ku rinka rayuwa wacce take ta rashin mai, kada a rinka sa mai kenan a miya, an gane, kada a rinka shafa mai kullum kullum. Ya ka shafa mai, jikinka ne zai loyi loyi kyau. Wata ma'adadu, ku rinka yin miya ba nama, shine ta ma'adudu, an gane. Amma kullum shanu aka ce ake yankawa, kullum ne shanu ake bakare ana yankawa. Madara aka ce lodi guda ga ta nan a gidan gwamnati, kawai sai dai a fasa madara a zazzage shayin ɗan gangani. Malam, ka ji almubazzarancin da ake da dukiyar al'umma, shi kadai, shi kadai, sai ka ce Allah wadare da wannan shugabancin. Na rantsa da Allah, ka ce Allah wadare da siyasa, malam. An gane, Yakubu Gowon ko? Eh, Yakubu Gowon ne? Ba Yakubu Gowon ba, wancan Audu Bako nake nufi. Audu Bako ba zamanin Yakubu ba, lokacin Yakubu Gowon ya mulki ba, wanda yake gidansa ne yake ba mu labari, wanda yake yin masinja a gidansa, wallahi shi yake ba mu labari, yake cewa Yakubu Gowon ya bani amana Kano, ba zan ci amanar sa ba. Gowon shi fa ba ruwansa da Allah ma, gani yake kada ya ci amana dan adam, ya ba shi amana Kano, ba zai ci amana ba. Haka bai yake cewa ba, malam. Kuma dan Allah bai kamanta ba a san da ya shugabanci daidai gwargwado, malam, wurin ka kamantawa, Allah ya tsare. Ya gan shi a wata hai'a, mala, an gane, kaya koɗaɗɗu dukun dukun da shi. Wasalahu, sai annabi ya tambaye shi amma ya ce ya dukiyar ka, kana da dukiya kuwa, kana da kuɗi? Fa akhbarahu, sai ya bashi labari. Wa addada lahu min asnafil mali, ya irge man nau'i nau'i da yake da su na kuɗi. Yace ina da raƙuma 100 misali, nau'i ne na arziki, an gane, ina da shanu 1000, nau'i ne na arziki, ina da awakai garke biyar, nau'i ne na arziki, malam. Da ya ringa lissafo mar, sai annabi ya ce, faqala lahu rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ataka Allahu malan, to idan Allah ya baka kuɗi, falyura alayka, shi kuɗi ba lalle ya kuɗi roka shi ba. Addada lahu nau'an ko amin min asnafil, kamar yadda na gaya ma, a ce gidaje malam, a ce kantina, an ke a ce shanu, a ce raƙuma, duk nau'i ne na arziki, malam. Sai ce idan Allah ya baka dukiya, falyura alayka, wa fi riwayatin, a wata riwaya, faltura ni'amullahi, aga ni'imomin Allah da Allah ya ma, wa karamatuhu alayka, aga irin karramawa da girmamawa da Allah ya ma. Da ya baka kuɗi ya fifita kai akan waɗansu, an gane, yana sana'a ya fifita ka, ba kowa ya bawa ba. To aga alamar ya fifita ka din, aga alamar ni'imar, malam. Kakka rinka siyan kaya irin ainihin ɗan bara soso irin wanda talakawa suke sawa, ka sa mai kyau mai daraja, kai dai kakkafe yake ka tafi can ƙarshe, shine abin da ba a so. Almubazzaranci ne wannan, amma kuma kakka sa gwalagwaje, sa na tsakiya, malam, da za a ce a wani ai da an ga alama yana da wadata, da an ga alama yana wadata, a gani malam, da Allah ka gane, hular ka karya ta mai kyau, an gane, tangaran ka sai 30,000, amma kar ka ce 100,000 kuma 200,000, wannan an tafi malam bazaranci ni da a fahimta ta. Dan Allah ana ganewa, kana da miliyoyin kuɗi malam, samu 30,000 30 kasa guda uku, ba sun isa ba? Eh, to kuma ba akwai in ka ce zaka sai ɗan miliyan miliyan, ba hauran miliyan 2 ba, akwai ƙannan ka sai musu mana, suna nan talakawa ne, ko ba haka ba ne? Akwai yan uwanka su ma ka sai musu wannan suturin mana da wannan kuɗin, ya fi a ce kai kaɗai kana wannan almubazarancin, Allah ba zai yadda ba. Wa hadisu Zuhair bin Abi Alqamata, haka na hadisin Zuhair dan Abi Alqamata radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce annabi ya ce, idza ataka Allahu malan, idan Allah ya baka dukiya, falyura alayka, ga alama, aga alama Allah ya baka. Fa inna Allah yuhibbu, domin shi ma Allah yana son an yura afaruhu ala abdihi, yana son ya ga irin alama, alamomin da ya yi mar husna na arziki, yana son ya ga kai ma kana mutsukawa, a ganka shar-shar da kai ma, an gane, ba a ganka kullum baka cin mai kyau ba, baka shan mai kyau, baka sa sutura mai kyau, da kai da iyalinka dukun dukun kanjamammu tsamararru da ku, kuma ga kuɗin nan luhudi an tattare an danne, malam. Na fata an gane, kada ya haka malam, kada ya ringa yin haka, a ga alama malam. Kai ga ƙarshen, wala yuhibbul bu'sa, kaji ba, wata ba'usa, Allah baya son bayyanar da talauci, Allah baya son kuma ka rinka nuna matsiyaci ne kai.
An gane? Wata ba'usa, ka rinka gayyato talauci nan, taba'usa gayyato shi, bu'usa talauci, ka rinka nuna kanka talauci, wata ba'usa, ka rinka nuna wa kanka ainihin talauci, kana gayyatarsa. An gane? Alhali kowa ya san kana da wadatar nan, amma kullum a rinka cin mai kuka a gidanka da tuwon dawa da tuwon ƙaura. An gane? Akwai wanda yana nan abinci mai kyau shi kadai za yi wa, amma duk matansa dawa suke ci da ƙaura. Wannan ba daidai ba ne mana. Abincin da ka ci shi zaka ba wa iyalinka, haka annabi ya ce. Annabi ya ce bayan kuma ƴan uwanku ne, abincin da kuci ku ba su, ya kuma iyalanka, ya matanka. An gane? Wai duk wacce take da girki, to ita za ta yi masa special abinci. An ce kuma wai ko ita ba ta ci ba, ita dai tana nan cikin wannan gayauna din, wannan dawar da aka girka, abincin nan na dawa da aka girka, amma ba shi a ɗaki. Don Allah ka ji wani irin mugu mala, marar kima, marar mutunci. Don inda kima da mutunci, ko mata ka kwaci marar kai da ita a daren da aka ce kana ɗakin ta. Dan Allah, in mutum karimun, mai karamci, wallahi ba zai haka ba. Ai zai ji nauyi, ko ba haka ba ne? Ko yau ƴaƴana su ci ƙaura, yau mata na su rinka cin ƙaura, su rinka cin dawa miyar kuka, ni kuma ni kadai in ware rinka cin mai kyau. Wallahi mutumin arziki ba zai haka ba. Allah ka tsare. Wa bi hadisi Abi Raja'in al-Utaridi, haka na akwai hujja, akwai nasi a cikin hadisin Abi Raja'in al-Utaridi. Kala ya ce kharaja alaina Imran bin Husayn, aminin annabi ne. Yace Imran bin Husayn ya fito gare mu, wa alaihi midrafa khazzin, malam ya sa, an gane, wani ainihin wato kaya kamar na alhariri, wato wai tufafi mai laushi. In an ce khazzin, wato gashin dabba, irin gashin nan da ake dara da shi, an gane, wanda dabba ce, wanda za ga dabban nan da ita ma za ga suna sa abu suna katse shi daban, irin wannan dabbobin suke. To irin wannan kayan laushi ne da su ganye. To ya sa irin tufafi, an gane, na irin wannan ainihin wato gashin. Lam narahu alaihi qabla zalika wala ba'da, ba mu taba ganin ya sa ba da kafin wannan lokaci, haka bayan wannan lokacin ba mu taba ganin ya sa irin sa ba. Ai daga nan kuma ya tube, bai ma ƙara ba. Ai ya nuna alamar da Allah ya mar. Kamar sanda za mu yi saukar Buhari, Sahihul Buhari, an gane, inda za ku kalle ta in kun taba gani, yau shekara wajen 4 ko wani ɗalibi na da ya kama wani dandakakken riga, malam ya ce ita za ka sa ran da za a yi sauka. Malam, duk gaba ɗin babbar riga aiki ne, tun daga nan hannun aiki ne. Ina fata an gane. Ya ce saboda annabi nake so ka sata, sai na sata. Tun daga nan ban ƙara sata bai ko ka taɓa gani? Ni ma tun daga nan ana gama saukar ina zuwa gida na cire ta na ba wani mai hawan doki. Ina nan gasan masu hawan doki suna son ta. Allah, tun daga nan ban ƙara sata ba, ba zan iya ba wallahi. Allah, wallahi ina jin ko arziki Allah ya mun na ƙarshe ba zan iya sa wannan kayan. Zan sa dai masu kyau daidai gwargwado, amma Allah nan kayan ba zan iya. Kaga tun daga nan fa har ƙarshe fa kaga an caba ado malam, an zuba ta. In ka kalli saukar da muka yi a ranar, na sa ta a wannan daren, amma tun daga wannan daren ban ƙara sa ta ba. To shi ma tun daga nan lam narahu qablu wala ba'du, ba mu ƙara ganin ya sa ta ba. Da ba mu taɓa gani ba, kuma tun daga ranar ba mu ƙara gani ba. Faqala, aka ce lafiya mu ka sa wannan tufafin? Sai ce inna rasulullahi qala, annabi ne ya ce man an'ama Allahu alaihi ni'matan, wanda Allah ya man ni'ima, to fa inna Allah yuhibbu, haƙiƙa Allah yana son an yura afaru ni'imatihi, aga alaman ni'imar da ya ma ala khalqihi, akan halittarsa. Ya muku kuma ku nuna, an gane, amma banda almubazzaranci, a kiyaye. Malam ma zai mana bayani, an gane, dan kuma dan yanzu ne zai ga almubazzaranci ma magana ce ya Allah ne jiya muka ji karatun nan ma an yi shi, Allah ne ya ce a ringa bayyana da ni'imar da Allah ya ma. Ni'imar duk da Allah ya ma za ka yi bayyana ta, amma bisa ƙarƙashin doka ta shari'ar Allah, ba tare da an tsallake iyaka an yi almubazzaranci ba. Da Allah ana ganewa. To kuma ba tare da ka nuna kai kuma matsiyaci ba ne ba. Ga can ba ya ce Allah baya son almu'us wata ba'usa, baya son Allah ya ma arziki amma ka rinka nuna tsiya da talauci, baya so. Kai sa mai kyau sharshar da kai malam, an gane, ka ci mai kyau. Malam ya ce ha hunaka hadisun, ya ce amma ba ko wani hadisi yustadallu bihi, da ake kafa hujja da shi, fi misali hadha al-mawdu'i, a irin wannan mawdu'i, irin wannan guri, ala fadl al-kitmani fil umuri, akan falala koye arzikin da Allah ya ma, koye ni'imomin da Allah ya ma, irin wannan al'amari. Wa huwa, gashi hadisin, hadisi ne yurwa da ake rawaito shi. Kaji bai inganta ba kenan, inda kaji ya ce yurwa da ake rawaito shi ana Umara, daga Umar, Sayyidina Umar, Marfu'an, amma ya ɗaga ya ce annabi ne ya faɗa. Wa nassuhu, ga nassin hadisin: ista'inu ala injahi hawaijikum bil kitmani. Kaji ba? Ku rinka neman taimako kan biyan bukatunku bil kitmanin, da ɓoyewa. Fa inna kulli dhi ni'matin mahsudin. An gane? Fa inna kulli dhi ni'matin, sai dai a ce mahsudun, ba za a ce mahsudin ba. Ina ba da an ga domin mubtada ne da labari, ba za a ce mahsudin ba. Ni ban ga dalili ba, kuma na musu ba akwai dalili. Allah ka kawo mun akwai. Ban ga dalilin da za a ce fa inna kulli zi ni'matin kuma a ce mahsudin. Wata ila shi na nufin ya adabi a ai zai zama labari ne. An gane? Fa inna kulli zi ni'matin, fa inna kulli zi ni'matin, duk wani mai ni'ima mahsudun, haka ya kamata a ce, sai ya zama labari. Ni dai a iya fahimta ta, sai ya zama labari ne malam. Duk wani wanda Allah ya nima sai an mar hasada ta wannan kaida ce malam. An gane? Wanda ma ka ci din, wanda ma ka bayyana din. An gane? Ka ki boyewar, kayi me kayi me, ko ya a ganka da dan wani haske ka sani. To wai wannan wa qad awradahu Ibn al-Jawzi. To Ibn al-Jawzi ya kawo shi fil mawdu'ati. Kaga hadisin bai inganta ba kenan. Ya wani littafi da hadisin da ba su inganta ba, an gane, da na ƙarya da wanda ma bai inganta ba, ya tattaro su Ibn al-Jawzi, kamar yadda Imam Suyuti yayi. Ina fatan an gane ko al-ahadith al-menene al-mawdu'a ko al-menene, ba haka sunan littafin yake ba. Yayi malamai da dama duk sun tattare mana. Albani ya zo ya mana shakundum, shi ma yawan littafi Silsilatul Ahadith Da'ifa. An gane? Shi ma ina jin wajen sifili goma sha wani abu ne. Shi ya fi Silsilatul Ahadith Sahiha din da yi, dan sahiha yayi 07 wajen hadisai 4,000 ne zuwa 5,000 da Allah, ana ganewa. Amma da'ifa wajen hadisai 10,000 ne wanda ya tattare mana wanda ba su inganta ba. An gane da kyau ko? Tana da kyau ita ba. To Allah ya datar da mu. To wannan an gane ya ka wakata sanar al-Iraqi ala tadhibihi. Iraqi da ya zo sai ya ce mana dhaifi ne, ba mawdu'i ba ne. Shi Ibn Jawzi ya kawai cikin mawdu'at ya ce ƙarya ne ma wannan. Dan kalwar ma yayi karo da wannan hadisin. Fa inna Allaha ko yuhibbu an yara ko, an gane, asara ni'matihi. To kuma an ce kullu zi ni'matin mahsubi. An ce ka ɓoye ta. In Allah ya ma nima ka ɓoye ta. Malam ya ce wala aula, abin da yafi cancanta dai fi zalika al-i'tidalu, kun ji ba? Tsakaitawa. Yi tsayawa tsakiya. Fala yuhaddisu biha kullu ahadin, akan wannan magana yake. An gane wancan magana ta tsakaitawa a shi kansa fantamawar wannan na ga ma daman haramun ne yin almubazaranci. Amma ka ci mai kyau, ka sha mai kyau na halali, ka sa mai kyau na halali malam, amma kan ka tsallake iyawa ka wajen almubazaranci. Nan yana nufin a tsakaita wajen me, a tsaya tsakiya, kada a ce a bayyana ko a gaya mar, kada a ce kuma ko a ɓoye man neman da Allah ya yi, dan kaga an samu karo kenan. To mu tsaya tsakiya mana. Sai malam ya ce fala yuhaddisu biha kullu ahadin, kada ka ce zaka bayyanar da ni'imar da Allah ya ma, zaka bayyana wa kowa, wani zai cutar da kai. Wala yajibuha an kullu ahadin, kada ka ce kuma zaka ɓoye ni'imar da Allah ya ma ga kowa, kai ba wanda zai san Allah ya ma wata ni'ima. Kar kuma ka ce kowa in ka zauna da shi ka ga mar malam ga ni'imar da Allah ya ma, a za ga mu da matsala a nan wajen. Bari ka ji bayani. Bal yuhaddisu biha ikhwanahu as-siqati as-salihina was-salihina, zaka iya sanar da ni'imar da Allah ya ma ga ƴan uwanka amintattu wanda ka jarraba shi ka san amintaccen ka ne. Zaka iya bayyanar da ni'imar da Allah ya ma ga bayan Allah na gari wanda ba za su yi ma hasada ba, su da masu tsoron Allah ne. To irin waɗannan ka bayyana musu malam. Kuma wai in amma faɗi ne ka faɗa ka ce ka Allah ya min ni'ima kaza ba, na fa ba wa ainihin biliyan ba baya wani, na fa ba wa miliyoyin kuɗi ba baya wani, ina fa da wannan ni'imar fa da Allah ya min, amma fa amintattun ka salihan bayi. In ba haka ba, wa amma hali sauyi kaji ba wala fasadi, amma wanda ka san mutanen banza ne, mutane mabannata ne, wa man urifa anhum al-hasadu, da wanda an jarraba an ga suna da bakin ciki da hasada, kai ka fahimce su kai kanka cikin abokanka, fala yuhaddisuhum biha, kar ka ce zaka zantar da su wannan ni'imar, dan sai sa da baki a zuwa kashe ka. Wallahi sa da baki, dan shi kansa bai san kana da wannan ni'imar ba. To amma ashe kai baka san makiyanka ba ne malam. Kana faɗa mar malam, wallahi malam sai sun san yadda suka yi. Kaga irin wannan kar ka faɗa musu. Kama qala al-Manawi, kamar yadda Manawi ya faɗa fi Faidul Qadiri, a littafinsa mai suna Faidul Qadiri, 05 ne da na san su, sharhi ne na Jami'us Sagir wanda Imam Suyuti yayi. Imam Suyuti yayi wani abu da ake cewa Jami'u Sagir, ya tattare hadisai akalla za su yi 10,000, wajen 15,000 ma a ciki.
Sifili wajen biyu ne zuwa uku. Albani da ya zo ya tace sai ya a ciki, ya ce kai kai kai, da ya duba ya ga raunanan ciki sun kusan sai ce hadisan ciki sai ya yi 5,000 ne kawai, zai bai nawa 5,000. Lallai littafin nan sai an ma'aiki, sai an ma'aiki wallahi. Shine ya zo na yi ma'aiki ya tace su malam. An gane, ina da sahihan da ya tace malam. An gane, na siyo su a Madina, sifili biyu ne wanda alu mashahuri ya wani aiki, shi kuma sai ya ainihin ruguza su. Bayan Albani ya yi ta sahihin, shi kuma sai ya zo ya ruguza su. Shi Imamu Suyuti ya yi shi alphabetical ne. Da hadisin da ya fara da a sai ka duba babin a, in ya fara da ba, babin ba, haka yi. Albani ma da ya tashi a haka ya taƙiƙin, shi kuma da ya zo sai ya ruguza su. Da hadisan da yake magana akan sallah sai tattare su a babin sallah kawai, haka sai an fi amfanuwa. Idan zakka ne kawai ya ba kawo su babin zakka, ya cakuɗa su, ba ya yi su ala alphabetical ba, sai an fi amfana. Don haka littafin yana da kyau. Da yanzu kana neman hadisai na sallah, in ka tafi kawai ya tattare mana, zai ka samu wajen hadisi 200, 300, duk suna magana akan sallah da shauransu. Sifili biyu ne, sunansa As-Sirajul Munir fi tartiba ahadith Jami'is Sagir. Kaga sunan littafin kenan, na wani babban malami na ce ma ko Isamu ko wane ne yayi shi. Ina jin riyal 100 na saye shi a da ba. A wannan lokacin ba tafi 4,000 ba, 8,000 daidai karkarin kuɗin ta kenan a wannan lokacin. Yanzu gobe ga an ce wajen 100,000, ita riyal 100 nan wajen 100,000 ce a yanzu. To Allah ya datar da mu. To shi mana wannan kuma sai ya ma sharhi. Sharhin yana da kyau. Hatta wancan ainihin Sirajul Munirin, wannan bawan Allah sai da ya ringa ɗauko sharhi daga wannan littafin a ƙasa. Yana da kyau littafin. Duk sharhin hadisin da ɗan wani bayanin kalmomin hadisin sai ya yi mana su a ƙasa. Allah ya saka musu da alkhairi. To ga abin da Munawi ya faɗa. Ya ce hadha khabaru, wannan hadisi mawdu'uhu, ka san inda ake ajiye shi? Malamai tarattab ala tahaddus bi hadararun. Mutakar ana ajiye shi ne, mutakar ka san in zaka zantar da ni'imar da Allah ya yi ma, ba za ta haifar ma da cutuwa ba, kal hasadin, ba za ta haifar ma da hasada ba. Wa illa idan ka san ka bayyanar da ni'imar, kana wata area da in ka bayyanar da ni'imar da Allah ya ma, ko da ta sutura ce da shauransu, to fa a nan wajen falkitumanu aula. Ya danganta da area da kake, ya danganta da jama'ar da kuke zaune da su. An gane, dan ka da yanzu inda nake ji yanzu, idan da zaka je kudu, aka ce wai dan kudu zai zo nan ya samu arziki, in ya je can bai sai bayyana ba. Haka ne yana cewa ko yana bayyana za su kashe shi washe gari sai ya yi arziki, ko ba haka ba ne? To kaji ko karatu yayi bai sai ya bayyana ba. To kaga irin wannan ka bayyana sai ka ɓoye, kaga su kuma amma alamun kafirai ne da Allah ana ganewa. To kai ma din irin wannan, idan ka fuskanci area inda ka bayyana za a yi ma bakin ciki da hasada, a bayyana ma kuru-kuru ɓoye. Inda in ka bayyana ba za a yi ma ba, wataƙila amintattun ka ne kamar yadda ya faɗa a can, kaga sai ka bayyana. To sai a rinka lura. Wa an al-Hasan bin Ali, an karbo daga Hasan dan Sayyidina Ali, kala ya ce idza asabta khairan, idan ka samu alkhairi, aw amilta khairan, ko ka aikata alkhairi, fadis bihi, ka zantarwa da asiqata, an gane, min ikhwanika, ka gaya wa amintattun yan uwanka, babu laifi. Jama'a, na yi wani aikin alkhairi, kundi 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 kaza, amintattun yan uwanka, yan uwa kuma zai iya wani jini da yan uwa na musulunci wanda ka san, amma asiqata ba ko baka ji ba, wanda ba zai ma hasada ba. Yanzu akwai wanda a fuska, a fuska wallahi za ga ya bayyana ma hasada ran da ya ka canja tufafi, ran da ya kawo kurin sai ga yana ma wani irin kallo, ka ga yana kallon ga ya ga wani murtuke. Na rantsa da Allah, na taɓa yin wani aboki haka yake. Na rantsa da Allah, an gani, a fuska nake ga bakin cikinsa da hasadarsa, a fuska wallahi nake gani. An gane, kuma tuni ya mutu. Amin. Wataƙila hakan ya ja mar bakin cikinsa da hasadarsa, dan ba sa daɗewa, ko ba ka ba ne? Ka kiyaye wallahi, in kana yawan bakin ciki da hasada, nan da nan zaka mutu. A gane, ka saki fuska ga malam, ba ruwanka da kowa, Allah ne mai yi, sai ka daɗe a duniya, Allah ya ta baka ma. An gane, amma an gasa bakin ciki a zo yake ne zuciya ka ta buga ma, da kaga wancan da alheri kai bakin ciki, kaga wancan da alheri kai bakin ciki, me ya zuciya ka ta buga ma, nan da nan ka mutu malam. Allah saurin mutuwa suke, da gaske nake ma. Allah ya tsare. Lakin sai dai yambagi ya kamata an yunzala kalamul Manawi, a ɗora zancen babban malamin nan namu Manawi, kai wa gairuhu da waninsa, alama iza dallat qarina, kaji ba? Idan wata alama au amara au imara au zaharat amara qarina, wata alama ko kuma a'a wani dalili da ya bayyana ala hasadi insani, akan hasada wannan mutumin, an gane, to sai kai ƙoƙarin boyewa kawai. Abin da ya kamata yi kenan. Mutum ne dan uwanka ne, A'a, ko abokinka ne kana zaune da shi, amma kai ka ga alamomi kamar yadda na gaya ma ɗin nan, ni ɗin nan a fuska zaka gani wani sa'in, ka gane, ka ga alamu, to kaga wannan bai kamata ka rinka bayyana mana ni'imar da Allah ya ma ba. Dan Allah ana ganewa. Wa illa, idan ko babu wannan alamar, fal aslu, asali, husnul zanni ma husnul tawakkuli, ka rinka kyakkyawan zato ga yan uwanka, ba ka rinka musu mummunan zato ba, tare kuma da kyakkyawan dogaro ga Allah. Me za su yi ma? Ba wanda ya sai cutar da kai malam. To asali an gane kyakkyawan zato ga dan uwanka, kakka rinka man mummunan zaton cewa ai wannan ni in na bayyana mar ni'imar nan da Allah ya mun zai mun bakin ciki, zai mun hasada. Ka rinka ma kyakkyawan zato tunda ba ga wani alama ba. Dan Allah ana ganewa. Kuma ka rinka kyakkyawan dogaro ga Allah. An gane. Sannan me wasiratun nabiyyi, ka ɗau tafarki, ka ɗau tarihin annabi mana, ka ɗau dabi'oyin annabi mana, wa sahabihi, da sahabbansa, tadullu ala zalika, tana nuna haka. Mun ga annabi baya bayyana da ni'imar da Allah ya ba, sai ya rinka zaton kowa zai mara hasada. Ko kun ji sabon annabin Allah ya musu ni'ima sai su ki bayyanarwa. An gane, su rinka zaton kawai da sun bayyana ma watakila kai zai ka a'a, sai idan ka ga alama. Amma ba ga alama ba, dan uwanka ne, abokinka ne, malam bayyana man da ni'imar da Allah ya ma, tunda ba wata alama da gani. Amma idan ka ga alamu, wani da yake ban labari, gida yi mai kyan gaske malam, an gane, ya ɗebi abokansa da amininsa na ƙarshe ya tafi da shi gidan nan, je su gani kafin ya tare. Wallahi al'azimu, saboda bakin ciki da hasada, shi da bakinsa wallahi yake ban labari. Yace da suka je, a shiga nan yana nuna mar, ya shiga nan wani falo, ya shiga nan wani falo, malam duk gidanka ne nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Yace da ku riƙe ni, wallahi bana gani. Na rantsa da Allah saboda hasada. Wallahi kana ji a take a nan jininsa ya hau, a take a nan jininsa ya hau, ya ringa wani ku riƙe ni, wallahi bana gani, ku riƙe ni. Wallahi sai aka riƙe shi sai asibiti. Bai taba sanin mahasadinsa ba ne wallahi. To sai sannan da ya to kaga irin wannan, kaga ta bayyana shi, ka gane, kaga ga sha jinin sa yawo, dan Allah ya kara bayyana masa wata nima da zai ɗauka kuma gobe ya ce zo mu je kaka gidan gona ta, kaga arzikin da Allah ya yi. Aka nan wata ila jinin sa ambaliya, kaga ya gama wata ila jinin sa ya ambaliya, ya ce kaga to wannan gidan da ka gani ƙarami ne, zo je nuna ma wani. Da Allah ana gane, kaga ambaliya zai yi mutu ma ya kashe shi. To kaga da irin wannan sai ka kiyaye. Amma bai bayyana ba malam, kowa malam, ‘yan uwanka na jini da ‘yan uwanka abokan arziki, ga sanar da su nema da Allah ya ma malam. Shine abin da malam ya ce. Ya ce sai dai wa qadista dalla ba'dhum, wasu malaman sun kafa hujja ala istihbabil kitman aidan, da cewa eh ana son a rinka ɓoye neman da Allah ya ma, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah da ya ce hakiyan, da yake ba mu labari an Yaquba akan annabi Yaquba, da ya ce qala ya bunayya, ya kai dana, la taqsus ru'yaka, aka fa ya ce kar ka bayyana da mafarkin nan ala ikhwatika, da yan uwanka, wa yakidu laka kaidan. To ai ya sani ne, ya ce za su shirya ma makirci malam, domin inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Haqiqa shaytan, an gane, mabayyani maki ne, mabayyanin kiyayya, an gane, lil insanin ga mutum. Bayan ka bayyana, shaytan ne zai shiga zuciyarsa ya san yadda zai kukkunna, ya riya ya kunna zuciyarsa. Ba haka yawa Annabi Yusuf din ba? To kaga sai suka kafa hujja da wannan. Qala Sa'di, Imam Sa'di rahimahullahu fi tafsirihi hadhihi al-aya, a tafsirin wannan aya da yayi sai ya ce wa hadha yashmalu an-ni'am ad-diniyya wa ad-dunyawiyya. Yace wannan fa ya tattare nimomin da Allah ya ma na duniya fa da na lahira. Hatta nema addinin Allah ya ma, wallahi sai kana ɓoye ta wani jigon. In ko ka bayyana ta za ka game da matsala. Ana ganewa? Eh, ta duniya ballantana kuma ta duniya. Hatta ita ma don haka suna kafa hujja da wannan ayar. Ga dai kaga ƴan uwansa ne, uba ɗaya, wasu ma uwa ɗaya, amma kaga yadda suka shuka mana, ana cewa ƴan uba ne, amma duk ba garanti malam. Na fata an gane. Amma kaga ya ce kada ka gaya musu sai su ma magirci. Kaga ana kafa hujja da wannan, lalle ne madda Allah ya ma da dan saka yi ta. Qultu, nace ni me wannan sharhi. Malai ya ce wa qad kana ba'du salafi, mun samu wasu daga cikin magabatan mu, yuhaddisu, yana zantarwa, bin ni'amid diniyya, da irin ni'imomi ta addini. Ni'imar da Allah ya mata addini ma ya halatta ka bayyana ta, kar ka ɗauka wai sai ni'ima ta duniya kawai, kamar da babban malami As-Sadi ya faɗa. Yace wa bima fata Allahu lahum, da irin budin da Allah ya musu, min alkhairin, na alkhairi, fiha, a cikin ta. Fa ana Amr bin Maimun, an karbo daga Amr dan Maimun, qala, ya ce idza laqiya ar-rajulu min ikhwanihi man yasqu bihi, idan mutum ya gamu da wanda ya amince mar daga cikin ƴan uwansa, ya qulu lahu, kun ji abin da yake gaya mar, ya ce shi ya ga wannan, Sai ya ce razaqa Allahu min as-salati al-barihata kaza wa kaza. Kaga ni'ima ce mana. Sai ya ce kai wane, jiya da daddare Allah ya min arzikin sai da ne raka'a fa wajen 30. Allah ya azurta ni da yin sallah wajen raka'a 11. Allah ya azurta ni da yin sallah wajen raka'a 20. Malam, ba ni'ima bace? Wani yana tabbaci malam inda ka san mushe. Da annabi ya ce kar ka yadda ka zama mushe da daddare. Haka annabi ya ce jaki da rana. Kada ka yadda ka zama mushe da shi ne wanda kurban da bacci ba abin da yake. Ka tashi ko raka'a biyu ne ka wuce ne da ɗaya ka ringa kiyamul laili. Arziki ne wallahi. Da dama wasu ba sa yi. Kai da Allah ya hore ma arziki ne. To ka ji irin wannan arzikin ma ai arziki ne na lahira. Amma suna zuwa, amma ko wanda ya amincewa. An gane ko? Ba wanda ainihin zai je ya taya maɗiɗi ba, ya ta faɗi, wataƙila kuma ya rinka yi da kai ma yana zagin ka, yana cin mutuncinka. Ya ce wa qad jaa, haƙiƙa ya zo fi hadisin Nu'mani, a hadisin sahabin Annabi Nu'man, marfu'an, ya daga hadisin ya zuwa Annabi. Ya ce Annabi ya ce at-tahaddusu bi ni'matillah, zantarwa da ni'imar da Allah ya yi ma, shukrun, godiya ce. Wa tarkuha, barin zantarwa da ni'imar da Allah ya ma, kuburun, kaji kafirci ne ma. Ai butulci ne shi ake nufi, ba kafirci ake nufi wanda zai fitar da kai daga addinin Allah ba, butulci ne malam. Malam ya ce abu nabi da za mu tattauna, to kaga ne ya ga ma dangane da me ni'imar da Allah ya ma, tunda yana magana ya ce ka ɓoye arzikinka ko ka ɓoye talaucinka kuma. Shine malam ya kawo mana hadisai, shine janibin suluki wanda za su saita ka din. An gane da ke ko? A inda ya cancanta ka ɓoye, ka ɓoye. Inda bai cancanta ba kar ka ɓoye, ko ba haka ba ne? Ka bayyanar malam, dan yana ga cikin godiya ga Allah. Wanda ka aminta da su salihai shine abin da ya kamata ya ce a tsaya tsakiya, ko ba haka ba ne ko? A ce akwai inda ya cancanta a sanar, akwai kuma inda bai cancanta ba. Ina fata an gane. Kamar yanzu ina zaune da matarka malam, kai kanka zaka iya fahimtar matarka ƙwarzababbiya ce, mai tsananin son kuɗin tsiya malam. An gane, mai ɗora wahalhalu ko da kawo ma bukatu ko? Dan Allah wannan ka ringa mata samun ka, ka ringa gaya mata samun ka. An gane, kai baka ma bayyanar da samun ba, amma kullum a cikin ƙirƙiro bukatu take, kuma ɗirka ɗirka malam. An gane ta kuma inda san Allah ya ma buɗi. Ka je kai yau kin ga alherin da na samu miliyan 10 wannan samu ribar da na ci. Da na jima na ce a to wallahi kuwa kaga da buƙata a ga irin wannan a ringa gaya mata. Amma akwai matar ka kuma ka amince mata malam, ita mata da wannan ba ruwanta, murna za ta yi, ta yi farin ciki, ta sa ma addu'a, kuma wallahi ba za ta kawo ma bukatu ba. Iri kala kala ne malam. Duk irin wannan misali nake baka, akwai su kuma. Albatala, ai yayi magana kakkai zaman banza ko ba zai tattauna mana. Albatala malam ya ce zaman banza mazamumatun shar'an wa taba'an. A shar'ance ba a so, a ɗabi'ance, an gane ko? Ba in ko kabure ba sa son zaman banza. A ɗabi'ance, an gane, ba wanda yake son zaman banza. Duk mutumin arziki ɗabi'arsa ma ba ta son zaman banza. Faɗaɓau salimu ya ce ɗabi'a in dai kubutacciya ce, ba ta gurɓata ba, ba a lalata da ainihin wato wata ɗabi'ar ba, ya ba tana ƙin zaman banza. Wayar rafaduha, tana ainihin ƙyamata, tana karkaduwa, tana nisatar da ainihin zaman banza daga gare ta. Lima fiha, saboda abin da yake cikin zaman banza, min kauni lil insani, na kasancewar mutum alatan ala ghairihi, zai zama mai kallon, zai zama ainihin nauyi akan waninsa ne. Duk mutumin da yake zaman banza baya sana'a, zai zama nauyi ga wasu. Ga sanan da dama sun zama nauyi ga al'umma. Mutum ya zo ya ce ma dan Allah taimaka min da kaza, taimaka min da kaza, kuma kurum bai zage dan zai yi sana'a ba ne. Kashashiyar sana'a wai ba zai ba. Da yayi Allah zai samu albarka malam, sai ga ya arziki nan gaba din. Shi ba zai sana'a ta wahala ba, an gane, he dai ya ci a banza. Mafi yawan yaran mu gashi nan ba za su je su yi dako ba, ba za su je su yi leburanci ba, ina fatan an gane. Eh, ba za su je su yi aiki na wahala ba. Ga kamfanin nuka nan ana neman su, ba za su je ba, sai dai su ci a banza malam. Su zauna to suna layi ko dole su rinka sace-sace, su rinka bara suna maula. Malam ya ce wal muradu huna, abin da ake nufi a nan albadalatul ikhtiyariyya. Da malam ya ce ku kiyayi zaman banza, yana nufin zaman banza wanda kake gayyatawa kanka, ba wanda Allah ya jarrabe ka da shi ba. Zaman banza wanda mu ne muke gayyatar sa, shine al ikhtiyariyya wallati yakhtaru fiha al insanu sahih, wanda mutum lafiyayye, an gane ko, al muqtadiru, mai iko da zai iya fita ya dako din, ya fita ya aikin ainihin ƙarfi, amma sai ya ƙi tarkal amalin nafi'i, ya bar aiki mai amfani da zai amfanar da shi, ma wujudihi, tare kuma daga aikin, wa wafaratihi, ga samuwar aikin, kamfaninnika sun buɗe suna ɗaukar ku, ga aiki ga nan available, duk yana samuwa, amma banda inda ya laluba aikin bai samu ba malam, yayi yayi bai samu ba, to wannan ne fa daban. Ko kuma a'a, gajiyayye ne, dama hannunsa yankake ne, kafarsa gutsararriya ce, kaga duk inda zai wani aikin malam ba zai iya ba. Yasa kaji ya ce ma as'al insani sahihi, mutum lafiyayye, to kuma da ya lafiya yana, amma ya gayyato wa kansa zaman banza, kawai ya zauna hire hire ya ci a banza. To irin wannan ake magana. Walaysa alqahriyata allati yarghabu fiha al-insanu fil amali, banda wata tafi ƙarfin sa, ita ce banda ainihin albadala alqahriyya, qahharu ne ya dora ma ita, Allah ne ya dora ma, ba yadda za ka yi. An gane, ga makaho ne, a'a, rarrauna ne, an yanke hannayen, a'a, ba shi da lafiya, a'a, ya buga ya buga ya nema aikin ya rasa, da hanyoyin samun aikin Allah ya toshe. Kaga wannan qahriya ce, na fata an gane. Banda irin wannan, walakinahu, sai dai imma annahu ghairu qadirin, ko dai ba shi da iko ala muzawalatihi, kan yadda zai wannan sana'ar, aw annahu qadirun, ko kuma a'a, yana da iko, walakinahu la yajiduhu, ma ya rasa aikin. An gane? A'a, ba shi, kamar da nace ma mai yankakken hannu ne, ba zai iya wasu sana'o'i ba. Akwai sana'o'i da dama wanda yana da gutsire zai kafa ba zai iya ba. Kaga wannan sai mu ce ajizu ne. Ko kuma a'a, lafiyayyen ne, amma fa ya buga ya buga ya buga ya rasa. Akwai su mala. Kaga wannan ba yadda zai. To wa qad warada fiha nususun, nan ma akan zaman banza akwai nassi da suka zo, zakarna ba'daha, ya ce mun ambaci wasu daga ciki, fi sharhi maqtu'atil abayat sabiqa, a wasu baituttuka da muka yi a baya. Wa nadhkuru huna, a nan za mu yi ambata mana hadisi Ibn Abbas, hadisin Ibn Abbas ƙwaya ɗaya ya nuna mana kyankyami a shar'ance, an gane, aibin zaman banza. Annan nabiya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce ni'matani, nimomi guda biyu, maghbunun fihi ma kathirun minan nasi, mafi yawan mutane suna asara a cikin su. Maghbunun asara, suna asara a cikin su. Na farko as-sihhatu, lafiya. Mafi yawan mutane ga Allah ya bai lafiya, amma lafiyar ne ya batta a banza, ya asarar ta, bai amfani da lafiyarsa ba ya nemi kuɗi, bai amfani da lafiyarsa ba ya nemi ilimi. An gane? Wala faragu, da dama, alfaragu dama, as-sihhatu wal faragu, lafiya da dama. Wani ba lafiyar ne, kaga kenan. Wani kuma ga damar, an gane, ba lafiya. Wani kuma ba lafiyar ba damar, kaga wani ba da, amma kai ga lafiya sannan ga daman makin duk Allah ya baka. Me daman makin? An ce ga kamfani kaza ana ɗaukar ma'aikata, ga waje kaza ana ɗaukar ma'aikata, duk dama ce, amma ya ki zuwa, kuma Allah ya bayi lafiya. To nan gaba zai ce zai dan yatsa. Annabi ya ce magabunin fihi ma kafe, mafi yawan mutane, kuma da dama din ana samu, sai damar ta kubuce, to kuma ya zo yana takeici. Wala gaban, me yake nufi da gaban? Annaka wala khasara, tawaya da asara. Wal ma'ana anna kathiran minan nasi, mafi yawan mutane, yaqauna, suna afkawa, fil khasaratin, wajen asara, wanda kusanin da tawaya a rayuwa, fi ma ya ta'allaqu bi hataini ni'mataini, dangane da abin da ya shafi wannan ni'imomi guda biyu. Fajulluhum, mafi yawan mutane, yuhdiruna awqatihim, suna zubar da lokutan su malam, wa yadhi'una amarahum, suna tozartar da shekarunsu, fi ma la yabni lahum dinan, cikin abin da ba zai gina masa addini ba, wala ya'muru lahum akhiratan, cikin abin da ba zai raya masa lahira ba. Bal a'a, rubbama yaqtuluna awqatihim, kai da dama suna kashe lokacinsu, wa yufununa amarahum, suna karar da shekarunsu, fi ma yadurruhum, cikin abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, baya amfanar da su. Ga sunan da dama mara. To fa ayyu gabanin ba'da hadha gabani, ina asara da tafi wannan asara? Ina take? Babu, babu asara sama da wannan. Kai shekaru kana da damar da zaka je ka nemi karatun addini, malam, baka nema ba. Damar da zaka fita ka nemi kuɗi din, ka nemi arziki, ba baka nema ba. Kana zaune kawai malam, kana kallon abokan ga duk sun fita malam, suna nema, ɗan ƙalilan ɗan shekaru malam su dawo da arziki. To kuma kana nan malam anguwa kana zaune, kuma ka ce za ka rinka musu bakin ciki da hasada. Haka ne mana, a gaba na fa ya fita ya nemi arzikin nan. Malai ce laqad hajal bala'u alayka shughlan wa asbabul bala'i min al faraghi Yace laqad hajal bala'u alayka shughla, lalle bala'i ya lulluɓe ka, ya sa malam bala'i ya shagaltar da kai ga wurin komai ma. Amma me dalilin sa? Malam ya ce wa asbabul bala'i, ka san sababai na bala'i kuwa? Min al faragi, yana daga zaman banza ne. Allah ya baka damar amma ka yi amfani da damar. Yana ga sabab duk wani bala'i Allah zai jarraba ka shi. Gashi nan duk wannan bala'in da muke fama da shi a arewa, wallahi akasarin sa zaman banzan da ne. Ka tafi gudu ka gani, ba sa zaman banza. Amma muna bakin ciki sun fi mu arziki. Tun asuba za su tashi, tunda su ba sa sallah, kawai mutsike idan sa zai danna ya fita nema malam. Gani annabi kuma ya ce Allah ya albarka ga sammakon al'ummata. Zai iya yi wa haka fara tunda cewa yin sammakon al'ummata, duk mai sammako yana albarka kaji. Amma ka ga al'umman mu inda ba ma sammako, sai ƙarfe 10 zai ya ɗaya sannan zai fita kasuwa. A wajen aiki sai 9. Makarantu duk gashi nan yanzu malam, makaranta malam in ga sun je yaran sai 9 sai 10. Duk daga iyayen ne suka saba musu da rashin albarkar rayuwa malam. An gane, burika li ummati fi bukuriha. Haka annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah kai wa al'ummata, kai albarka ga sammakon al'ummata. An gane, a san da muka yi sakandare tun da nake ban taɓa makara ba wallahi. Wallahi shekara 4 ban taɓa fashi ba kuma. Kai sai a hutu nake rashin lafiya wallahi. Sai ga mutum ya albarka ga nan ku alhamdulillah malam da kadir duk mun albarka. Kwanan nan na gama yake dan Allah bana son mako. To gashi nan abokin aiki na ne malam. Albarka muke nema, yayin kai albarka. Saboda albarka amma ka gan mu gaba da mu gaba ɗayan mu yanzu duk abin da ka sani ba ma son mako. Wanda ya rawaito hadisin Sahar bin Wada'a ba wanda ya linka yi sammako a cikin sabon annabi, sai da yafi kowa sammako, sai da yafi kowa arziki a wannan zamanin. Saboda fahimta hadisin da ya kuma ya dabbaka. An gane, ku daina makara jama'a kan dukkan harkokin rayuwarku. An gane, dinan wa duniya. Fal waqtu, kaga lokaci, huwa hayatu. Malai ya ce shine rayuwa. Li'anna al-hayata, domin rayuwa, an gane, hiya ma ya hayahu, shine abin da mutum yake rayuwa akai. Waya yi shi hul insanu, dan adam yake rayuwa akai, fi duniya, a duniya, min wakatin, daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. Wa huwa madudun alaihi bila anfasi, kuma ana yirge ma fa lumfashin ka ɗin nan. Allah ya ce za ka yi lumfashi biliyan 1, biliyan 3, biliyan 3, to duk lumfashin nan ana irgewa. Sai kuma kana tattozantar da shi baka komai, duniya ka ko lahira ba abin da ka amfana. Sai ka ji kurin an daga ran da lumfashin ka ya kare, irgewa ana irgewa, mala'iku ne aka sa, yana karewa a take a nan zaka tafi lahira wallahi. Qala aliyun, Ali bin Abi Talha ya ce an ibn Abbas, daga ibn Abbas ya ce inna ma nu'uddu lahum addan. Ka san ma'anarta? Qala ya ce nu'uddu anfasuhu. Allah ya ce muna irge lumfashin su ne fi duniya, a duniya. Wali anna alwaqta, domin shi lokaci, huwa zarful a'mali wa yu'awa, shine ambulan. Lokaci shine ambulan na aiki. Zarfu ana nufin ambulan. Wa yu'awa shine mazubi. Min khairin na alkhairi wa sharrin da sharri. Wa huwa rasu, shine jarinka. Wa huwa rasul mali, lokacinka shine jarinka a rayuwa. Daina wulakantar da lokacin ku, ya dan arewa abin da ya sa a gaba kenan. Alhaqiqi shine jarinka na haƙiƙa, lokacinka. Allazi yunfiqu minhu, wanda kake amfanuwa da shi, kake amfana sa. Wala yanfadu, kuma ba zai kare ba wannan arzikin naka da wannan dukiyar taka, illa inda mauti, sai yayin mutuwa. Summa yujaza alaihi al-insanu, sannan a saka wa dan adam akan lokacin nan naka. Kama ja fi hadisi Abi Barazata, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Barazata al-Aslami radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya qala, annabi ya ce la tazulu qadama abdin, diga digan bawa ba za su gushe ba, hatta yus'ala, har sai an tambaye shi an umrihi, akan rayuwarsa, fi ma fanahu, cikin mai karar da ita. Idan ka je gaban Allah ba kuma akan me? An gane ko? A nan wajen hisabi, a nan za a yi ma hisabi. Wa an ilmihi, wallahi sai an tambaye ka akan ilimin da ka je ka sani, fi ma fa'ala fihi, me kai watar da ilimin naka. Wa an malihi, wallahi sai an tambaye ka akan dukiyarka, min aina iktasabahu, ai ta ina ka lalubo ta, ta hanyar halali ko ta haramu. Wa fi ma anfaqtahu, kuma ta ina ka ciyar da ita. Wa fi ma anfaqa, wallahi sai amma ta ina ka same ta, kuma ta ina ka ciyar da ita. Ta halali ka samu, ta halali ka ciyar, ta haramun ka samu, ta haramun, wallahi kai bayani. Wa an jismihi, Sai an tambaye ka akan jikinka, fi ma abalahu, aina ka tsofar da shi. Fa ya hasarata man farrada, ya ce ya takaici nan, hasarata takaici, ya takaicin wanda yayi sakaci, wa adaa waqtahu, ya tozartar da lokacinsa, wa anfaqa umrahu, ya ainihin wato ciyar da, ya amfanar da zamaninsa, ko ya ƙarar da shekarunsa, fi ma la yanfa'uhu, cikin abin da ba zai amfanar da shi ba. Wallahi yayi asara wannan bawan Allah. Wa ma samma yawmal qiyamati yawmal hasara, baka san daga cikin sunayen ranar alkiyama ba akwai yawmal hasara? Mara ɗigo gashi nan, mai digon alhasara shi ma sunan kiyama ne. Yawmal hasara, ranar dana shida, ranar cizon dan yatsa. Yawmal hasara da ɗigo, ranar asara. Duk sunaye ne na tashin alkiyama. Ba dan komai aka sa mata suna yawmal hasara ba illa li kasratil mutahassirina ala zalika, sai dan yawan masu cizon dan yatsa a ranar alkiyama. Rana ce ba ka ga mutane masu yawa suna cizon dan yatsansu saboda ina ba za a koma ba. An gane kuma an gama. Hatta ja kai har ya zo fi hadisu Mu'adh, a cikin hadisin Mu'adh, wa in kana da'ifan, ko da rarrauna ne, za mu iya faɗa sa dan wazi. Laysa yata'assaru ahlul janna, annabi ya ce dan aljanna baya takeici illa, an gane, ala shay'in, akan wani abu, illa ala sa'atin. In an shiga alkiyama dan adam ba zai, dan aljanna ba zai dana shi ba illa akan wani awa ɗaya rak marrat da ta shige bihim da su, lam yadhkurullaha fiha, ba su ambaci Allah ba. Idan a aljanna ana dana shi na illa wani awa ɗaya rak ko ƴan mintuna da baka ambaci Allah ba ko baka bauta Allah wannan lokacin ba, sai dan aljanna ya ce ina ma awanni na, dan za a nuna ma awanninka gaba ɗaya, shekarunka gaba ɗaya da kai a ciki, zaka ga akwai shekarun, akwai awannin da baka bauta wa Allah ba, ko kwanakin ko shekarun. To a nan ne dan aljanna zai ce ina ma na bi Allah a wancan lokacin, da yana tunanin aljanna sa ta baka. Shine ma'ana ai ga aljanna an baka. Talakan aljanna kimanin duniya 10. Hadisi ne da nawa Buhari, gangaren hadisi ne. Talakan aljanna a bashi kamar duniya 10, kamar duniya 10 ba fa ce akai kamar shararawa ba, dan wata ila kai sharara ka sani kawai, ko ba haka ba ne? Ba fa ce akai kamar Kano ba, dan Kano kawai ka sani. Na rantsa da Allah, ba fa ce akai Najeriya ba, dan Najeriya ka sani. Ka kalla dai Najeriya tana da faɗi, tunda daga nan ka tafi Lagos, ka je irin su Abuja, duka ringa zuwa irin ƙasashen kuɗin nan, dan nan zaka san Najeriya tana da faɗi. Allah, duniyan nan fa gaba ɗayan ta ce an baka ita ka mutsuka a aljanna, amma kana ji goman ta za a ba wa talakan aljanna, shine na ƙarshen shiga aljanna. To amma zai takaici dan aljanna, duk da cewa hadisin bai inganta ba, malam ya ce inda takaicin da zai ɗaya ne, yaga wani awa nasara za a nuna mana gidan aljanna wanda bai bauta wa Allah a ciki ba, bai biyayya ga Allah a ciki ba, ko a nuna ma wata rane ko awanninsa, inda takaici shine a nan ne zai yi. A nan za mu tsaya, sai mu tashi wa ma a sadaka qaulul kahini. In Allah ya kaddara mana, Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibici lamarin mu, eh Allah ka yafe mana. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.